Wa tasdiq. A riƙe inda muka yada zango satin da ya wuce? Na'am. Littafin ya ɗan yi kaɗan. Kwata-kwata? Subhanallahi. Wannan littafin mana a ya zama ta'alim kenan ba karatu ba. Mai littafi mutum ɗaya ne? To insha Allah. Muna iya tafiya kenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah kamar yadda wancan sati da ya wuce mun gama a al-khitab ɗin nan wazzawaj ko aqad zawaj, yau za mu shiga sabon babi wanda yake magana akan baitu Khadija, gidan Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, ma'ana gidan da ta gina, wanda ta gina nata na ƙashin kanta. Kamar a nan Kano ai muna da ana cewa gidan Mariya ko? Yawwa, ai kaga masu kuɗi ne gidan Mariya. To haka nan ana gidan Sayyida Khadija ana kiran baitu Khadija. Kuma satin da ya wuce an gaya mana sunan gidan ko? Aka ce mana Baitu Sa'id, gida abin nan mai suna Sa'id, ma'ana gidan arziki. An lura? To sai ce wa Khadijatu almar'atu tharriya. An lura ita Khadija mace ce abin da ya shafi atharriya, mai dukiya. Bari mu ce mai dukiya, amma na san an gane abin da ake nufi da tharriya ɗin ko? An ce ita ce mai asset na dukiya kowane ɓangare, duk wani abu da ake buƙata in an zo za a samu. Kamar yanzu kaga akwai siminti da ake ce masa BUA, ko akwai taliya BUA, akwai kaza. To ita sai da Khadija lokacin ta tharriya kenan. Ita kowane abu sai akwai na Sayyida Khadija a wancan lokacin. An lura? Hatta tsamiya da su gishiri da kanwa akwai na Sayyida Khadija, ga atamfofi, ga garken awaki da shanu da raƙuma da sannan ga kayan abinci, ga kayan mai, ga komai dai da aka sani. Sayyida Khadija tana da abin da ya shafi jari mai ƙarfi a ciki. To shine ma'anar tharriya, mai dukiya. Wa sayyidatul mujtama, kuma ita shugaba ce a mujtama. Mujtama an zo ɓangaren masu kasuwancin dabobi, jarin Sayyida Khadija ya fi na kowa. An zo ɓangaren masu kayan abinci, jarin Sayyida Khadija ya fi na kowa. In shine sayyidatul mujtama. Duk wani mujtama da Sayyida take a ciki, ita ce shugaba a wannan mujtama din. A gani ko? Kana laha baituha almarmuq, kuma ita tana da gidanta almarmuqu, ƙayatacce, wanda ya amsa abin nan sunan gida shine marmuqu, na bugawa a jarida, wanda za a rinka zuwa jikinsa ana sulfi, ana ɗauka, ana hotuna. An lura me shine marmuku, gida mai kyau wanda duk wani ɗan gaye wanda ƙaye ya kai ƙaye to zai je jikin wannan gidan a yi masa hoto, to ya zama lalle ƙayansa ya kai. To saboda haka wannan gidan shi ma marmuku ne. A gani fi Makka, a cikin garin Makka, duk gidanta da shi ake kwatance. Kamar dai nan da zaka ji an ce gidan Alasawa ko gidan Mariya ko gidan Ishaqa ko, to baitul marmuku kenan, gidan da ake sa shi a abin da ya shafi. Na san wani gida nan wajen babban layi, lokacin muke magana da 'yan gidan da aka sai da shi aka baje, gidan ƙasa ne aka gina shi, aka yi masa decoration da yaɓe irin na 'yan da aka shafe. Ya ce to lokacin nan akwai wata ƙanwa baba ta nan gidan, in an wuce layin nan na ɗaya na biyu, wani gida yana nan mai koren ƙyaure, ƙanwa yayan mahaifiyata ce ta ma rasu. To gidanta a lokacin sun ce daga nan gidan nan ana hango wancan gidan na babban layi kusa da studio ɗin su Aminu ne, amma shi daga nan ne yanzu an rushe shi an yi sabon plaza. Wannan sabon plaza ta jikin 'yan kifi inda ake soyan kifi. To da gidan ƙasa ne aka yi masa wani yaɓe mai kyau da zane irin wanda ake a gidan ƙauye, a kwaɓa dauri da makuba da a shafe gida ya baƙi kamar dai yadda ake a ƙofar Badalada kafin ita ma a lalata a mai da ita wannan kalan na zamani. To ya zama tana cewa wancan mai gidan ɗin da aka gina ya ce da duk 'yan gayu a garin nan sai an zo wannan gidan na Kurna, sai a jera a wajen a ɗauki hotuna na ƙasa ne fa, Amma nan ne ake zuwa a yi hotuna a tafi. In yanzu ne na ce masa kaga baba sai a zo a yi ta sulfi, ya ce yawwa yaro, da nan ake zuwa gayu, mutum ya ɗaga wayarsa sai ya fito gida ne mai kyau. To baitul marmuku kenan nake so mu gane, shi yasa na tafi wannan magana. Ka gani ko? To shikenan, yake cewa abin nan yawwa, bal ya ce ba ma haka ba, ƙuddira ko ƙuddirat ita sai da Khadija tijaratuha, ana ƙaddara, ma'ana ana gwada tijarar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, allati kanat tusayyiruha ila kharij Makka, wadda take tayata take turawa wajen Makka. To kayan tijarar ta tuqaddiru, ana kaddara ta fi ba'd sinina, a wasu shekaru wanda take turar da su wajen Makka ayi tijara, a bima yu'adilu, ana a kaddara dukiyar Sayyida Khadija din wanda yake yu'adilu, yana daura, yana daidai da tijaratu Quraish, kayan tijarar Qurayshawa gaba ɗayan su. Kuna kallon wajen ko? Kullaha, kulliha, gaba ɗayanta. Wa Khadijatu, Sayyida Khadijatu Kubra, allati arada Allahu laha sharaful iqtirani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan Khadija wadda Allah ya nuface ta da sa'ada ta iqtirani, haɗa rayuwa bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa manahahu hubbaha, kuma ya hore wa manzon Allah soyayyar Sayyida Khadija. Kun ga mun saba yana kawo mana wa mana hat ko hu, to nan aka ce wa manahu, yanzu Allah ne ya masa baiwar hubbaha, soyayya ta Sayyida Khadija. Allah ne ya masa baiwar soyayya Sayyida Khadija, ba akan kowa take ba, akan Muhammadu Rasulullahi take. Wa khalasuha wa malaha, an lura, wa ikhlasuha zan ce ko, da ikilasinta a soyayya. Me ikilasi a bauta? Ka bauta Allah shi kadai ko? To ikilasin soyayya har wala ana yi ga mutum ɗaya. To sai da ta yi ikilasin soyayya ta khalisan li Rasulillahi sallallahu shi kadai, ba wani mutum da taba jin tana son sa a duniya in ba Annabi Muhammad ba. Wa malaha, da kuma dukiyanta, ma'ana shi ta bawa dukiyanta gaba ɗaya a abin nan. An lura sai me? Yawwa, wa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, allazi asha, wanda ya rayu, in ji wannan mai tarihin, a faqiran, marashin abin hannu, fi baiti ammihi, a gidan amminsa Abi Talibin alaihi salam. A ake ce to wa huwa fil khamisati wal 20, to yanzu shine gashi a shekararsa ta 25 min umrihi, a rayuwarsa al-mubarak mai albarka. Yace la yamliku tharwa, wanda shi bai da tharwa, wanda irin yanda zai da gare ta mallaka. Allura la yamliku tharwa, ma'ana bai da, kaga an ce mai da thariya ko thariya, to tharwa mai yawan dukiya, to bai mallaki abin da ya shafi yawan dukiya ba. Wala dara, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wani hamshakin gida a garin Makka. Wa qad tammatil khutuba, yanzu batun neman aure ya tabbata, ma'ana Annabi ya nema an bashi zai aure, amma bai da ko ɗaki a yanda ake kawo a wannan tarihi. An lura? To yanzu yaya za a yi? Zai yi aure bai da gida, bai da ko taki na gida. Zai auri matar da ita kuma duk garin Maka ba gidan da ya kai nata. To kun lura? Yanzu in aka ɗaura aure zai kama haya ne mai ɗaki ɗaya ko biyu da kicin da ban ɗaki da shago ɗaya ƙila ɗan ƙarami, sai ta tare ta bar wancan hamshakin gida. To bari mu ji. An lura? To yanzu magana aure ta kan kama, za a yi aure da manzo Allah sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Khadijatul Kubra. An lura? Wa tamma aqadiz zawaji, kai daurin auren ma ya kammala, an ma daura aure fi mahadarin min wujuhi Quraish, a gaban wasu fasaku na manyan Qurayshawa, wasadatun, da shugabanninsu, wasadatu Bani Hashim, da shugabannin Bani Hashim gaba ɗaya. Wa ma'alufu ko wal ma'alufu fi abin nan taqalidiz zawaj, abin da aka fi sani a wajen taqalidi, a wajen batun in an yi ɗaurin aure, ba muna da taqalidi ba da ake yi in an ɗaura aure, waye muƙalladi, waye muƙallidi? Muƙalladi shine wanda ake taqalidi da shi, wanda aka makalewa. An lura?
Muqallidi mai kasara shi kuma shine wanda ya makale, wanda yanzu marja'i shine muqalladi, wanda yake taqalidi da marja'i shine muqallidi. An lura? Muqallidi. To a yanda aka saba da taqalidi a aure, ai miji ne in ya aura zai kawo mota ko a kwashi kayan amarya sai a kai ta tare. An lura? To bari mu ji wannan shi kuma ya akai. An lura? To shine ce a taqalidi na abin da ya shafi ɗaurin aure yanda aka saba a urfi shine an tanqulul zawja, ita mace zaujatu ta ciratu daga gidansu ila baiti zawjiha, zuwa gidan mijinta da ya gina. Gaira anna Khadija, amma banda ita sai da Khadija kubra da arhu ilal iqamati ma'aha, ta kirayi manzon Allah ko ta nemi manzon Allah da ya zauna tare da ita fi baitiha a gidanta. Zalikal baitil Khalid, wannan gida madawwami, alladhi asbaha mu'allaman wa masjidan ko mu'alliman wa masjidan, wanda ya zamo shine alami, abin kafa alami da shi, ko kuma ya wayi gari ya zamo makaranta wajen ɗaukar ilimi, wa masjidan ya wayi gari kuma ya gurin ibada. Ma'ana kamar yadda su sayar suka ce ba maso mu gina gida, ba ina nufin ni ba, su an lura ba ma so a ce mun gina guri mun kira shi da sunan masallaci, domin muka kira shi da sunan masallaci zai hana mana daman yin wasu abubuwa a wajen. Sai aka yi in an gina gida sai a kira shi da markas ko husainiya ko na a makamancin haka. Lokaci guda in sallah ta kama za a yi a wajen, in wani taro ya kama za a yi a wajen, mu'tamar na mata, na ɗalibai, na waye sai a yi a wajen. To shi ma gidan sai da aka haka ya kasance markas, shine makaranta, shine masallaci, shine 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 shine. An lura? Kafin manzo Allah ya aure sai da Khadija kubra salamullahi alaiha, yana gidan Sayyidi Abi Talib. Da manzo Allah da abokansa wanda suke tunda irin su suna da farin jini wajen abokai, ana zama ya rinka karar da su da wasu abubuwa da ba sani ba. To markaz ɗinsu ita ce gidan Sayyidi Abi Talib salamullahi alaihi. An lura? Nan ne gidan, shine markaz. Da manzo Allah ya aure sai ya tare a babban markaz, ita ce gidan Sayyida Khadija Kubra, ta ban masa shi kuma duk wanda ake duk abin da ake buƙata da markaz ya amsa sunansa wannan gidan na Sayyida Khadija Kubra, tunda a Makka ba gida iwashi. Kuma in annabi zai bako ko wani wanda ya fahimci kiran manzo Allah zai shigo garin Makka, za a ce masa kawai ka zo gidan Daru Khadijatu bintu Khuwailid salamullahi alaiha. Kaga gida ne abun mai saukin kwatance. To dada wannan shine a gidan Sayyida Khadijatul Kubra. Sai ta nemi annabi ya tare, ko lokacin da aka yi batun maulidinta ko mai Mala Yakubu ai ya kawo, bayan an gama taron ɗaurin aure, dattawan Qurayshawa da duk wani manya an haɗa an yi biki an ɗaura aure. Sai ana bajiya, manzo Allah ya tashi zai tafi, sai ta ce to kai kuma ina zaka? Ai kai ka zo gida. An lura? Amma da sauran kaya sai dai a kawo ma. Nan daman gidanka ne kai na ginawa. Me yasa sai da ka je ta gina hamshakin gida wanda ya bi na kowa a Makka, ba ta da miji kuma da aka yi aure ta ba da makullin gidan ga Muhammadu Rasulullah? Daman can shi ta ginawa. An lura? Daman can shi ta ginawa. A wajen taron su na alibidin matan yan matan garin Makka, ba an ce mana mala'ika Jibril ba ya zo ya ce ya ku wannan yan mata, ina muku bishara da annabin ƙarshen zamani zai bayyana a wannan gari naku na Makka. Idan ya bayyana, wata a cikin ku ta tabbatar da ta aure shi kuma ta kyautata zamantakewa da shi, ta yi kishinsa, ta so shi, Allah zai kishinta ita ma ya so ta. Sai da Khadija tana zaune a lokacin, sarauniyar yan mata ce ko a lokacin ma suna aika ba ma sa barin da aiki. Ka lura? Ga ta budurwa a cikin yan mata, ana taron alibiti, ana girke-girke na komai da komai, amma ita sarauniyar yan mata ce, ba sa barin ta mata shi ta yi aiki. Tana zaunen ma akwai kuma escort kusa da ita. An lura? Da ya zo yi wannan bayani, wasu daga ciki sai suke masa kuwa, ya za yi kana namiji ka shigo cikin mu, ina ka ga namiji a nan, mu wallahi ka fita, wannan magana da ke mana ma dai ta isa, ba wani batun ka haya haya dai. Har ma suka ɗauki tsakoyi wasu na jifansa sai ya fita daga wajen. An lura? Taro ne na mata zalla kuma sun rufo ƙofa. To in ai ya kamata su yi tunani aka ya zo hauro waye, ka gani ya zo a siffar matashi saurayi kyakkyawa, amma mala'ika Jibril ne. Sai ce ya ku ƴan matan garin Makka ɗin nan, ina muku bushara da annabin ƙarshe zai bayyana a wannan gari naku. Wata daga cikin ku idan ya bayyana ta ƙoƙari ta ga ta aure shi, ta kyautata masa sosai, Allah zai so ta, ta kishin sa, Allah zai kishin ta, Allah ita ma zai girmama ta. To da suka jejefe shi ɗin nan sai ya zamo ya ɓace, sai ka daina ganin sa.
Sai da suka dawo, sai da Khadija ce abin da kuka bai dace ba. Sai suke ce mata, ya sai da za a ya shigo cikin mu yana namiji shi kadai, nan da ƴan mata ne. Sai ta ce ba ku ji abin da yake faɗa ba? Suka ce mun ji. Sai ta ce to ni na ji abin da ya faɗa kuma na kiyaye, kuma zan ta jiran wannan annabin ƙarshen da ya faɗa, ba zan auri kowa ba, shi zan aura in na tashi yin aure, in ya bayyana shi ne mijina. Sai ta zo ta ci gaba da tattalin tarbar wannan annabin da aka ce wata ta dage ta ga ta aure shi, ta kyautata masa, ta so shi, ta yi kishin sa. Soyayyar manzon Allah nan tarbansa tun kan ya bayyana, ta gina gidan da ba irinsa a garin Makka. Na waye? Na mutumin da ba irinsa ne a cikin matasan Makka. Da ake zuwa neman ta ma da mu'amala da dukiyarta, ma'ana wani ya karɓi ragamar dukiyarta ya juya, waye zai zama mata, me za a ce, sakatare ko na me mun da dan kamar dukiya. Ta bujiro da wasu ɗabi'o'i wanda ta ce sai wanda ya cika wannan ɗabi'ar. Duk matasan garin Makka aka bazu nema, aka ce to ina za mu samu mata irin wannan mutumin? Aka ce ai sai dai Muhammadu dan Abdullahi, Muhammadu Al-Amini shine da wannan siffa. An lura? To kaga tarkonta ya kama nan ma. To dama hikima take ta samu yanda za ta yi. Annabi ya bayyana, tana jin labarinsa, Muhammadu Al-Amini mai amana, mai hankali, kyakkyawan saurayi, ba irinsa a halitta da hulƙan, khalqan wa khulqan, kyawun halitta da kyawun ɗabi'u, ba iwa shi duk garin Makka. Ta ce to ita yanzu ya za a yi wannan bawan Allah ga dukkan alamu shine annabin da wannan bawan Allah ya gaya mana, ya za a yi ta haɗa alaƙa da shi? To sai ta nemi ya za a yi shigo cikin dukiyarta. Ba ko da ɗai annabi bai taɓa zama yaron gida a wajen sai da Khadija ba, yaron gida ba ne ba. Ta hannanta dukiya ne a hannun mai ita wanda take so da manta bawa. To ma da ya bayyana sai ta ce shi take so, kuma siffofin da ta bujo da shi daman in ba annabi Muhammadu ba duk maka ma irin wannan mai siffar. Aka ce to ai wanda ya cike wannan siffar shine Muhammadu dan Abdullahi. Ta ce ya za a yi ta haɗu da shi? Ta haɗu da shi. Ta ce ga abin da take so, dukiya ta nake so in hannanta a hannunka, an ce kai mai amana ne, mai kaza kaza. Ta ba shi, aka tafi kasuwanci, aka dawo dukiya ta ninka. Ta ce kai ashe ko wannan abin haka ne. Mai sara kuma ya bata labarin gaskiyar manzo Allah da ayoyi da suka gani. Duk inda annabi ya zagaye girgije yana bin sa. In suka je dokar daji inda babu komai, ba ban ɗaki, in manzo Allah ya buƙaci ya zaga, bishiyoyi za su zo su kewaye annabi, su yi duti, su yi masa ban ɗaki take nan. Sai zo ya bata labari, ta ce to wannan ku shine. An lura? To ta ɗauki mataki, sai ce to da Allah ka je ka ce masa. Bayan sun dawo yana bata labarin dukiya ta ƙaru, ce ni ba ta dukiya nake ba, ina da wani abu a raina, je ka ce ina son magana da wannan Muhammadu dan Abdullahi din. An lura? Sai mai sada ya je ce ubangidana ya ce yana son gani ki, ai uwar gijiyata ta ce tana son za ku yi wata magana. Da ya zo shine sai ta ce masa ya dan Amina, dan Amina ba dan Amina ba, dan Amina, ya bana ammi. Kamar yanzu da ai mata suna cewa da saurayin su ce yaya, ko a ce yaya hello kana ina yawa. To shine dan Amina abin da take nufi kenan. Sai ce ta ce masa ya dan Amina, ni ko ina da muradin aure ya haɗa ni da kai in ka gana maka. Sai ce mata ke da manya-manyan masu kuɗi da sarakuna suke neman ki, ba ke ɗakin aure su ba, sai ni. Kamar yanzu kaga malami ai kaga kamar malam Zakzaki zai iya cewa mu ga namu na almajirai ko. To sai ya siffanta mata da sunan kamar sai ni almajiri. An lura? Wannan kuma tawazu'u ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce eh da hakan ai ni na gani na ce ina so. Ce to shikenan, tunda kin zaɓi ki zauna da miskini irina, in ji annabi wannan fa shine ya cancanta ya faɗa kansa, ba matsala, an gani ko. Amma dai ina ganin kamar ya kamata ki ƙara ɗan dudduba a samu masu ɗan matsi matsi, masu duniya a hannunsu. Ta ce kai ne mai duniya, kai ne mai lahira. An lura? Ya ce to shikenan. Sai manzo Allah ya je ya labarta sai dai Abi Talib batun cewa Khadija bintu Khuwailid ta ce tana sona. Ya ce ka amma ko mun ji daɗi, yarinya arziki, duk garin nan ba yarinya mai tarbiyyar ta. Abi Talib ya taya banta, ya taya banta, ya taya banta. Kaga shine ma a baya ya ce mana sai dai Abi Talib da tayan Qurayshawa ba su inkari ba hasi ba hasi ba akan Khadija ta ce tana son Muhammad Aminu. Da faɗa suka karɓa. Aka haɗa gungu aka je gidan amminta, ita ma mahaifinta ya rasu ya yi shahada. Aka je gidan amminta, sai dai Abi Talib ammin manzon Allah ya gabatar da ammin bayanin ɗan ammin ɗan ƙanansa a wajen na batun ƴar ƙanan shi, abin da ya shafi Huwailid ɗin nan. An lura? Ƴar ƙanan shi wannan ammin na sai da Khadija da Kubra, shi ma ya karɓa. Sai dai Abi Talib ya tashi ya huɗu ba, Ya ziga ya kawo karamomi da bambancin da annabi ya yi a cikin abin da ya shafi a matasa samari na Makka. Har a cikin bayani yake cewa duk da na san kuma yarku ba baya bace ta ɓangaren wannan. Kuma sai Abi Talib ya kara da cewa duk da kuma ni ɗana ba hamshakin mai kuɗi ba ne. An lura, shi ma ya kawo wannan tawazun. To sai ya zamo shi ma amin sai da Khadija ya tashi ya yi bayani shi ma akan yarsa yanda ya santa. An lura, ya ce su ma yarsa ba baya bace. To sai aka yi magana, ya ce to yanzu in abin a yanke sadaki ne nawa zai kama? Suka faɗa, aka yanke sadaki na gani na faɗa. Don sadakin ya ma yanku ne ta gefen Sayyidi Abi Talib. Shi ta gefensa inda an bashi zai yanke kuɗi kaɗan ne. Sai Sayyidi Abi Talib wannan batun dirhami 500 ɗin, wani ƙaurin 400 ko? Bayan ya bata dirhami a sadaki irin nata na budurwa, ya ce kuma a ta goma shi kyauta na uba wanda ɗansa yake son budurwa, a ladan zance na baki raƙumi 100. An lura? Mazalla Muhammad wa alihi ya haɗa mata da raƙuma 100. Da aka zo bayan an kammala komai, ya zo ya bai manzo Allah labari, ya ce to mun je mun isa da saƙonka kuma sun karɓa, amma dai gama komai. Manzo Allah ya ce kamanya sun faɗi sadaki kuma har mun biya. Don ko Abu Talib da ya faɗa ce sadaki lakadan kuke so ko ajala? In lakadan ne mun zo da shi, in ajalan ne ma duk da yanda za a yi. Suka faɗa. Ya ce to aka faɗa lakadan, sai dai Abi Talib ya bayar kuma ya faɗa da raƙuma inda za a je a ɗebo su. Shi ma ya zo ya ce mata, ya ce an gama komai, an faɗi sadaki na biya, kuma na bata atiyatul abin nan khitaba, a irin mutum ya fira aiko yana ɗan ko in mutum ya haɗu da budurwar ɗansa, in yana ɗan wani abu da ya ɗan sosa ya ce to ga wannan a gaida hajiya, da ce yawwa za ta je baba. An lura, ta ce ka bashi baba, ya ce a ni na baki, rashin kunya zaki mu. An lura, sai ya bata, sai ta karɓa a cikin hijabi ta ɗan shakwana, shi kenan. An lura da shi ya ce na bata raƙumi 100. Sai manzon Allah ce to shikenan Amina, na gode yayi, Allah ya saka da alheri. Amma wannan baiwa Allah sadakin ta fi ƙarfin a ce sadakin budurwa ɗaya za a bata. Zan ƙara mata na 'yan mata irin ta 19, a bata sadakin mata 20. Masallala Muhammad wa alihi wanda ya ce shi almajiri ne. An lura, to sai ya zama ya ƙara mata sadaki irin wannan dirhami 500 ɗin, sai da ya ƙara mata na 'yan mata 20. To kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai sai da Khadija ne sadakin 'yan mata abin da ya shafi 20. To da aka gama ɗaurin aure sai ta ce to wannan gida kai ba inda za ka dama, wannan gida kai na ginawa. An lura, sai ya zama manzo Allah ya zo ya tare a nan gida, kuma gida ya zama markas, shine masallaci, shine makaranta, shine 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 duk abin da ake a nan ake zama a yi. To shikenan sai ya zamo yanzu an ɗaura aure, ta nemi manzon Allah ya tare a gidanta, annabi Muhammadu kuma sallallahu alaihi wasallam. Bari mu je akai. A Khadija ta nemi ya dawo ko, to sai aka cewa gidan ya zama asbaha mualliman, gida ya zama malam, malam gida. Akwai malam gida dama? To yanzu dai gidan Khadija sunansa malam gida. An lura, shi kansa gidan malam ne, saboda gidan malamai ne ko awa masjidan kuma mu da masallaci. Akwai wani malami da yake cewa kum, ana jin ko ƙala rawi ne, ya ce ko akuya ce ta rayu a kum, in kai mata tambaya za ta baka amsa, in dai a addini ne. To ka gani ba a banza ba aka ce da gidan ya wayi gari shi kansa gidan malam ne kuma gurin ibada ne. Kuma abin nan sai me kuna ganin wajen me aka ce wa juz'an ko min tarikil ummati, kuma gidan sai da aka da ya zama wani ɓangare na tarihin al'umma a ta wannan lokaci, al'umma musulmi da al'umma ma gaba ɗaya, juz'i ne na tarihin al'umma shi wannan gida na sai da Khadija Kubra. Kuma sannan ya zamo wa menene wa turathuha ko haka ne annayiri, kuma turathuha annayiri, abin da al'umma ta bari wanda yake mai haskaka ta, ma'ana turas tarihinta, ma'ana wanji in bayan bata nan ya zama wanjinta, annayiri mai haske, almujayyidi kyakkyawa, an lura almajidi kai ko kyakkyawan haske na mai tarin baiwa. Asha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya rayu ta da me fi ajwa'i hadhal baiti, a farfajiyar wannan gida, ɓangarorin wannan gida, a sa'id sa'idan ko ya rayu sa'idan marashin Ba kishi ba yunwa, haka ake cewa. Sa'idan shi annabi din kenan ya rayu a wannan farfajiyar gida sa'idan mawadaci a bi Khadija da sayyida Khadijatul Kubra bi sabbi tazawijihi bi Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Wa ashat, ita ma sayyida Khadija ta rayu a Khadija, sayyida Khadija sa'idatan, ita ma mawadaciya bi zawjiha al-azim, da mijinta mai girman daraja. Wa kenan? Yace Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gani ko? Laqad kana hadha albayt, wannan gida ya kasance a wahatul amli, farfajiyar mai buri, farfajiyar amli. Kun lura da wannan amali ɗin nan? Amli buri kenan, mai alif da mi ara da lam, amli kenan. An baki kuma amalu aiki. Kun lura? Sai kuma mance amalu buri, a amalu aiki. To wahatul amali gurin kai kuka, gurin kai duk wani mai buri, burin sai zo gida sai ya daga in ya zo an gama, bai karya ba ne a gida, in ya zo markaz zai karya. An lura? Bai wanka ba, akwai ruwa, akwai banɗakoki. An lura? Da sauransu. Ya yi wanki zai goge kansa, ko wankin zai akwai wajen shanya, ko shine wa hatul abin da ya shafi amal, farfajiyar kai kuka, share hawaye, miƙa buri. Fi sahara at-tari, a cikin farfajiyar abin da ya shafi tarihi. Wa ba'atha nuru fi zilali Makka, kuma haske ya taso a cikin zilali Makka, inuwoyin Makka. An lura? Wasaratul ayyam, raneku sun kasance ko an ce mana liqa wal Masar can bayan ban manta ba ko. To wasaratul ayyam, raneku sun zamo abin nan, wanqadatus sunun, shekaru kuma sun shuɗe, raneku sun tafi, shekaru sun shuɗe. Wasajjalat tarih, tarihi kuma ya yi tasjili, ya yi diwani, ma'ana ya taskace, shine sajjalar tarih. Tarihi ya tace 15 aman, shekara 15, min umri hadhal baiti, na rayuwar wannan gida, alfaridu tilo shi kadai tak, ala sati hadhal kaukab, a doran wannan kaukabi. Wannan ya zamo abin ala sati hadhal kaukabi, a bisa doran wannan kaukab, ma'ana doran wannan duniya da muke a ciki. Shi kadai ne ya ƙunshi mutum biyu wanda aka yi shekara 15. Mutum biyun nan ba irinsu, ba mai irin addinin su, ba mai girman darajar su, shine Muhammad da Khadija salamullahi alaiha. An lura? To wannan irin gida da ya ƙunshi wannan mutane shi kadai ne duk doran duniya a wannan lokaci. To sai aka ce mana wa huwa yashriqu bil amal, yana flashing na buri. An lura? Yashriqu bil amali, yana flashing, yana balatsi na burin jama'a, ma'ana yana biya bukatun abin da ya shafi al'umma. Wa yataraqqab ishraquhu, ko wa yutaraqabu ishraquhu, kuma abin nan ana bibiyan hasken gidan. An lura? A ishraqatul wahyi, ko yana bibiyan abin da ya shafi ishraqatul wahyi, ko haskakar wahayi, hatta khutiba Muhammad, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi zama yayi huɗuba bir risala, ya zance cewa shi yanzu rasulullahi ne. An lura? Ana ganin gidan, ana kyautata masa zaton cewa wannan gidan akwai abin da zai faru. Sai dai Abi Talib ya faɗa ko a wajen huɗubarsa ya ce ɗana akwai wani babban al'amari da zai faru tare da shi, da zai auri wannan ‘yar taka, ko ba komai muna sa masa tsammanin shine annabin ƙarshe. Gidanmu an mana wasici da kula da shi. Da aka haife shi ya taso yana yaro, ya zo a matsayin mahaifinsa, wani ƙaunin an ce an haife shi mahaifinsa yana maraya, mahaifinsa ya rasu. Wani ƙaunin an ce kuma sai da aka haife shi ne, an ce yana ɗan wata 6 a ciki a wata ruwaya mahaifinsa ya rasu. Wata ruwaya kuma aka ce an haife shi yana ɗan wata 6 ne mahaifinsa ya rasu. Abdullahi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma dai wace ruwaya ce ta tabbata a ciki, duk dai abin da ake so a nuna mana a nan gurin shine cewa ana itila'in cewa wannan annabin ƙarshe ne. To saboda haka ya girma a hannun Abdul Muttalib, shine escort ɗinsa na farko da yayi wafati, ya rubuta wasiya ya danka shi annan Annabi Muhammadu, kuma ya gaya masa wannan fa ba fa irin sauran ƴaƴanmu ba ne, shine annabin ƙarshe. Ya gaya Abu Talib. Da aka haɗu da wannan Bahira ɗin Da aka tafi fatauci da Annabi da Abu Talib, ya ce da Abu Talib, kamar da wannan yaron in Yahuda sai gan shi za su kashe shi, annabin ƙarshe ne. Sai ya ce masa, ai duk inda nake ina tare da shi, ni escort ɗinsa ne, annabtan nake bawa kariya. Kun lura? Ya ce muna sane gidanmu, kaji abin da kakana ya ce mu, ai babana ya ce mun, shi kuma wasiya ce daga shi ma mahaifansa. Yanzu ni ne wasi, kuma sannan bayan ni wanda zai zama escort ɗinsa na ƙarshe, final escort a wajensa, shine ɗana Ali da zan haifa, shine kuma mataimakinsa. Kun lura? To saboda haka tsaron da sai dai Abi Talib yake wa, yana ganin annabi ne a matsayin shugabansa, duk da ba a fara annabi wahayi ba a wannan lokaci. To intizarul wahayi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, abin nan burin Abu Talib yana wannan gidan. Shine ke cewa asana alaiha ar-rabbul karim, wannan sayyida Khadija din salamullahi alaiha da wannan gida, asana alaiha rabbul karim, Ubangiji mai karamci ya yabe ta. An lura? Kuma wala a kamar na yi baya ne, yawwa, wani wajen na koma shi, yawwa. To ana intizarul wahayi a wannan gida bi ishraqil abin nan wahayi ko hatta khutiba Muhammad yawwa bir risala, har sai da manzon Allah ya farta cewa shi ma'aikin Allah ne. Kuma wa an taqat ad-da'wa, da'awa ta bayyana, shine wa an taqat ad-da'wa. An lura? Da'awa ta bayyana, ta furta da kanta. Yanzu kamar misali gwagwarmaya tana magana da bakinta, wa an taqatul gwagwarmaya, wa an taqatul harakatul islamiyya fi Nigeria tana magana. To waye magana da yawun da'awa? Sai kuma ta bayyana ko ina ake jinta, ko ana jin sautin da'awa. To shine an taqatul da'awa, ma'ana da'awa ta yi furci, ma'ana ta bayyana ko ina an santa, min hadhal baiti, daga wannan gida na Sayyida Khadija. Kuma fahamat haulahu a ahadathun, kuma sai zamo ahadas, abubuwan da suka faffaru na waƙi'o'i, a hamat haulahu, ta kewaye wannan gida, wa ma'anatul alami, da kuma walhalu na wuya na musibu da suka dirawa wannan gida. Hatta ana Rasulullah sallallahu har sai da manzon Allah ya ɗanɗani, wa Khadija da Sayyida Khadija suka ɗanɗani radiyallahu anha, alkathiru min adal abin nan jirani, da yawa daga cutarwar makota, war rahimi da dangi. An lura? Ya zama aka tasa shi a gaba, makota suna yi, dangi suna yi. Kamar yanzu a ce mutum ya wayi gari ya ce ya karɓa kiran malam Zakzaki, ai kaga in mai hali ne ko in mai kuɗi ko gidan sarauta ya fito, a ce da darajar mu za ka ɓata mana me wani hi'a ko mutum Najeriya ka rasa abin da za ka yi a duniya sai hi'a. An lura? An ce lokacin da ana waƙiyar tsoho da wata tsohuwa ta ce da jikanta, ka kiyaye kanka da addinan zamanin nan, lokacin an darawa ƴan uwa ana ya kasu. Sai ce ai ni inna daɗa ko sallah ma ban yi. Ta ce shikenan ku ka huta. An lura? Da ma ya sallah garin sallar nan har ya je ya sulale ya dawo cikin almajiran malam Zakzaki. Sai ce shi sallah ko sallah bai yi. Ta ce ka huta wa kanka. To kun gani, saboda me kai ya zo ya shiga cikin yan gwagwarmaya. To saboda haka sun haɗu da cutarwa na jirani, maƙota, war rahimi da dangi na jini. Fakana ammuhu, ammun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Lahab, Abu Lahab ya kasance jaran lahu, makocin annabi a daidai wannan dama kaman family house ne misali, unguwa ce ta duk yan dangi ne a wajen. An lura? To sai ya zamo ammun manzon Allah Abu Lahabi makocin manzon Allah ne. Wa kana kuma yarsuduhu, ya kasance yana fakon annabi. In annabi ta inda annabi yake wuce ya buya, in annabi ya zo wucewa wayar mishi ya rinka jifansa bil hijarati, da duwar wasu. Jifa fa, yana jifan annabi da dutse, ya kawo mana wani abu gida, a gani ko. Kuma wa Adiyi, da wani da ake ce masa Adiyi bin Abil Hamra'a. Akwai Adiyi bin Abil Hamra, shi ma yana daga cikin makiya manzon Allah. Wa huwa fi darihi tilka, annabi yana wannan gida nasa kusa da gidan na Sayyida Khadija. Fa yakhriju alaihim, yana fitowa a gare su, wa yunadihim, ya kira su, muhtajan, yana mai kafa musu hujja. An lura? Manzala yana makotaka da su, suna cutar da shi. Wata rana sai ya kira su, ya sa kowa ya zo, sai muhtajjan ya kafa musu hujja, wa mathiran fihim ma tabaqa min mashairi, ya motsa musu abin da ya wanzu min mashairi wajidaniyatihi, na tasiri na samuwar annabi Muhammadu, wa akhlaqiyatin, da kuma ɗabi'arsa ta akhlaqi nasa. Kan gani ko?
Ijtima'iyatun, ta zamantakewa, ma'ana ya ce yanzu irin wannan abin da kuke mana dama haka ya dace makoci wa makoci. In kun ce ni ban da kirki, abin da kuke min shine halin kirki. Kun gane abin da annabi yake nufi in yana kama masa hujja? Yanzu an ce wannan mutumin mugu ne, ko ka ce mugu ne, to kuma sai ya zama kai ne kake masa mugunta, shi kuma yake kyautata ma. Yanzu a ciki waye mugu? Ka ce macuci ne, kuma kai ne kake cutarsa, shi kuma yake kyautata ma. Waye macuci? Kuma ka ce masa maƙaryaci, kuma kai ne kake ƙarya ka cuce shi ta hanyar ƙarya. Yanzu waye maƙaryacin? To shine manzo Allah ke kafa masa hujja da irin wannan. Akwai dan uwa da ya taɓa wani dan izala irin wannan abun, dan uwan mu dan izala ko yake ce masa yanzu in kun ce mu ƴan shi'a halakakku ne, da me annabi ya kira mutane? Da dai ne masa magana? In ya haɗu da su ya rinƙa zazzara ido yana huci, bul ka taɓa mun kwano. In ka gan shi in ya zo ya ce min salamu alaikum, su shiru su kima magana. Haka annabi ya rinƙa yi mu'amala da mutane. To ya za a mu za mu zo mu ce muku assalamu alaikum, ko kuma mu alaikum salam, da kyar za a amsa. Haka annabi ya rinƙa yi mutane, ba masa sallama, an san masa sallama sai ya amsa da kyar, ko kuma shine yake sallama ana masa huci, sai ka ce shine yake sallama. To yanzu da ni da kai waye akan sunnan annabi? Kun gane? Kun ga reshe ya juye da mujiya. An ce mu ne halakakku, amma kuma mu ne muke aikin shiryayyu, su kuma suke aikin halakakku. To ku daure mana ku haƙura, mu alabashi mu kyautata muku, ko kuma ku kyautata mana, mu ƙi muku magana ko ku rinƙa yi mana magana. Ai kaga shine zai tabbatar da cewa mu ne halakakku. A mu ne muke musu sallama suna huci, in sun zo wajen mu sai su wuce ba sallama. Wai mu ba mutane ba ne ba, mu ba shiryayyu ba ne. To da Allah kai shiryayye me ya kamata ka yi? Eh, ba ka lallashi ɓatace ya shirya ba. To yanzu da kuke mana wannan miyagun ɗabi'u, kuna nufin za ta ba mu sha'awa mu ma mu zama irin ku, mu ringa huci mu ta damun kanmu. Ka zo gida sun tsarce lafiya Alaji, ban san ɗan shi ne, ni na yi na yarda da magana ko yanzu ma da ya gani wai salamu alaikum. An lura? Ka san wani da ya tashi sukan yan uwa ta yayi, kar ku yarda da su, suna da makarimul akhlaq, nan man na yaudara ne. A'a, to kai na ga na ba da yaudara ba ko wai ka a yarda da almajiran malam Zakzaki, akwai su da makarimul akhlaq amma na yaudara ne. Ga kyauta, ga wane ne, ga wane ne. To kaga wannan ai ya kamata a ce mutum sai ya hankalta. To shi ma annabi sai ya tara sai ya ce wannan abin da kuke mun, a yi shara a gidan Abu Lahab sai a watsa ta gidan manzon Allah. Ka san ana cewa ya zauna da wani Bayahudi ko wai yana munana masa, shi kuma annabi yana kyautata masa, har wata rana ya yi rashin lafiya. Ba wani Bayahudi, duk makota ne na gida. Wani ma an gaya ma sai ka sha. Wani ma yanzu ana ce masa radiyallahu anhu. Daga cikin wanda suka rinka munan na ɗabi'a da annabi. Ba ko wani bare ya ce ma ya musulunta yake cutar da maƙocinsa, ko reshen bishiyarsa dabino ya leƙa gidan maƙocinsa. Ka san a ɗabi'ar dabino kuma yana zuba gidan mutum. In ya tashi kawai sai ya zo gidan mutum katan katan ya shigo, ba sallama ba komai. Ya yi wajen dabinonsa, wai dabino ya zo ɗiba. Mutumin ne ya kawo ƙara ce ya Rasulullah haka Muhammadu haka addinin naku yake. Wane in ya zo gidana ko sallama bai mun kaza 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 bai Yahudi. An lura? Sai manzo Allah ya ce ya haƙuri ka ƙyale shi. Saddu ne daman ya shigo cikin mu ne dan ya bata sunan harka. An lura? Amma ka yi haƙuri. An lura? To shine sai manzo Allah wata rana ya kira shi. Ya ce masa wane wannan dabinon naka reshen da ya shiga gidan wane ka sayan min da shi mana. Ɓangaren da ya leƙa gidan wancan maƙocin naka sayan min da shi ma. Sai ce shi dabinon sa ba na sayarwa ba ne. An lura? Ya gane wayan annabi. Wai in ya saya, ka san annabi in ya saya zai ce to yanzu ya baiwa shi wannan Yahudan kyauta, saboda kaga ba dama ya rinka shigan masa gida. Na annabi ne. An lura? Shi kuma ya ba da shi kyauta. Ya ce shi ba zai iya sayarwa ba. An lura? Can sai manzo Allah ya ce to ka sai min da dabinon naka gaba ɗaya ka cokaf ɗinsa. An lura? Nan ma ce ba na sayarwa ba ne. Shikenan sai ya tafi. Ana nan wata rana sai mutum ya kashi ƙara wajen gaban manzon Allah. Sai suka zo suka zauna. Wane? Ba zan faɗa muku sunansa, babba ne saboda kar a je mana zagi ko? Amma babba ne. Sai manzon Allah da wannan mutumin ya kawo ƙara ya ce wane ne wannan mai ma wannan abin? Sai ya ce ai wane ne. Sai aka zo aka zauna gaban annabi ya ce gaya min me yake ma. Ya faɗi duk abin da wannan yake ma, da shiga masa gida ba sallama, da wane ne, da cutar da shi, da ya yarbo masa dabino gidansa. Sai ya ce haka ne? Sai wannan ya ce ai dabino na ne a gidan.
Kuma dole in shiga in yabo abina. Ce manzo Allah ya ce a wannan ba musulunci ba ne, kuma ba wani annabi da Allah ya aiko shi da irin wannan ɗabi'u. Ka daina shigan masa gida. Yace shi ya za a yi tunda dabinansa, reshen dabinansa ya shiga gidan mutum, ya za a ce ba zai shiga ba? Sai manzo Allah ya ce haka ne? Ya ce eh to shikenan, tashi ka je. Ya ce da wannan mutumin, je ka samu abin sara, ni ne na baka umarni, ka sare reshen dabinan da ya shiga ma gida, ka watso masa abinsa, ya zo ya ɗau matakin da zai ɗauka. Kaga an ƙure annabi ko? Ka saro dabinan ka watso masa shi gida, shi ya kawo ƙara ya ce ka masa haka. An lura? To mutumin nan ko ya je ya ɗauki irin wannan mataki. To kaga tun ko yanzu ma ai akwai irin wannan a harka. Akwai mutumin da za ka gan shi ya nuna shi almajirin malam Zakzaki ne kaza kaza, amma unguwarsu ba a zaman lafiya da shi. Rigima da matan maƙotansa, maƙocinsa bai nan ya leƙa gida, ke ki ga mai gidanki zan ci kaza, wanda ya ƙara taɓa mun yaro ko yayi kaza kaza, a dasa shi akai. Irin wancan radiyallahu anhu din ne mai dabino, radiyallahu mai dabino. An lura? Mai rigima da maƙota saddu ne. A gani ko ta shigo cikin ƴan uwa sistoci, da an ɗan ana tafiya kaɗan ko a mazahara, da an ɗan taɓa mata takalmi sai ta kawo duka. Wuf, ta ce hijabi ya za ki rinka taka min? To ki hankali da ita, ma'aikaciya ce jaye. Shi yasa ma aka tsara mana majalisi da halƙoƙi, in an fita mazahara kin san wace ce a kusa da ke. An lura? Ko daman tare kuke da ita, amma ana buɗe ƙofa ko wace ta shigo, to irin su ne da kin ɗan taka mata takalmi sai ta kawo duka. Wuf, da kin biya mata sai a kama kokowa, ce a'udhu billahi, ga sun ci suna kokowa, da sassaro ne ta kama sassa da kokowa, saboda haka sai abu a hankali. To akwai irin wannan ma'aikatan suna zama a unguwa da hanya wajen program da kasuwa, su rinka munana ɗabi'u don a ce ai haka nan almajiran malam Zakzaki suke. To kuma la sama Allah ai wa iyazu billahi, kuma da muyagun ayyuka ma da za su rinka yi, abin da ya shafi ɓangaren su sata, abin da ya shafi na'am, menene ya hatari muha al mujtami'i, zaman ɗabi'u na ijtima'iyya, ɗabi'un manzon Allah, duk wani mujtama tana girmama ɗabi'arsa, kuma wa ya atarifu biha aljami', kuma kowa yana iya fahimta. Abin da ake nufi ma'arufi, daman kai magana da hankalin mutane ya ta ɗauka, shine amru bil ma'ruf. Ma'ana mutum ya zama ɗabi'unka in kai wa mutum za ta yi masa zai fahimta, amma kada ka je ka toka ɗaura abu a ce kai daman shi ake nan cap ɗi jam, yawwa, to kaga an samu matsala ko abu ya saba da hankali. Yunadihim, wanda zai kirawo su a bi qaulihi, yana kiransu da maganarsa, ayye jiwarin hadha ya bani Abdul Muttalibi, wannan wace irin makotaka ce ya ku ƴaƴan Abdul Muttalibi. Kaga Abu Lahab ai wan mahaifin manzo Allah ne ko sa Abu Jahil, sai ce ya ku Abu Abdul Muttalib, Abu Abdul bani Abdul, wannan wani irin makotaka ce kuke da mu, kuna cutar da mu. An lura? To shine mun kusa tsayawa. Fatilkil mu'amala as-sayya, wannan irin mummunar mu'amala haka addini ya ce ayi, lam ta'alifa hal arab, ai Laraba bata saba ba, wannan ba ɗabi'ar Laraba bace ba. An lura? A bi taqalidiha, da kuma taqalidan, ma'ana ba Laraba bata saba da wannan ba, da kuma abun koyinta, ma'abutan koyinta, muqalladai da muqallidai ba saba da wannan ba. Al-ma'rufa ba a santa ba, ka gani ko, da irin ɗabi'unta wanda aka sani, bi himayatul juwari, ta hanyar kiyaye mutuncin makotaka, wa hatiramul jari, da girmama makoci. Ba ɗabi'ar Laraba ba ce wannan, ba girmama makoci ba ne abin da ni kuke yi mini, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To shine dada duk kun san bakin cikin sai da Khadija ta aure shi. Kun san Abu Jahal ya neme ta, Abu Sufyan ya neme ta, abubuwa da dama duk sun neme ta, su ce masa a'a, ita tana da wanda za ta aura, ga siffarsa gashi gashi, in suka karanto an lura ai kan ce wannan kyakkyawan yaron shi take so ga dukkan alamu, Muhammad dan Abdullahi. To wannan dalilin ne ya biyo baya duk suka tai mata ƙaryace ƙaryace, tsohuwa ce ma, wace ce wace ce, aka ce eh an ji din. An lura? Shine wa Khadijatu mar'atu thariya, ita sai da Khadijatul Kubra mace ce mai tarin dukiya, wa sayyidatul mujtama, kuma shugaba ce ta mujtama ta. Kana laha baitun ha, ita tana da gidanta almarmuqu, ƙayataccen gida, fi Makka, a garin Makka. Fahiya athara tujjaru Quraishin, da zaman tsallake nan amfanin maimaiti kenan. Fahiya athara tujjaru Quraishin, ita ce tafi dukkanin yan kasuwan Quraish sarwa. Sarwa shine tarin abin sayarwa. Bal ya ce ba ma haka ba, Quddirat tijaratuha, ana kaddara tijarar Sayyida Khadijatul Kubra allati kanat tusayyiruha ila kharij Makka, wadda take tura ta zuwa wajen Makka, fi ba'd sinina, a wasu ɓangarorin shekaru, bima yu'adilu, da abin da ya daidai da tijaratu Quraishin, kayan tijarar Qurayshawa gaba ɗaya, nata ita kaɗai ya kai yawan nasu. An gani ko? Kulliha gaba ɗaya. Wa Khadijatu allati arada Allahu laha, Khadija nan wadda Allah yake nufi ko Allah ya nufata da ita sharaful iqtirani, ɗaukakar haɗa rayuwa bi Muhammadin, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa manahahu hubbuha, kuma yawa manzon Allah kyautar soyayya Sayyida Khadijatul Kubra, wa ikhlasuha, da kuma tsarkin soyayyarta, shi kadai take so, shi ma yayi masa baiwar santa, ya sa annabi santa, shi ma duk matan garin Makka ba da ta yi masa sai ita. Wa malaha, da dukiyarta ta yi masa baiwa, yayi wa manzon Allah baiwa da dukiyar da Allah ya bai Sayyida Khadija. Wa Muhammadu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alladhi asha faqiran, wannan Muhammadin da ya rayu a matsayin faqir. Ka san akwai inda manzon Allah yake addu'a ko a babul faqr, ya ce Allahumma ahayni faqiran wa amatni faqiran. An lura? To Allah ya san cewa shi annabi Muhammad wannan sunan ya musu a rayuwarsa, a ce masa faqir, mabukaci. An lura? Amma a wajen wa? Yawwa, kun gane fakirancin na annabi a wajen Allah ne. Fi baiti ammihi, a gidan amminsa Abi Talibin, Abi Talib alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare shi, Abi Talibin. Wa ha huwa fil khamisati wal 20, yanzu gashi shine ya kai dan shekara 25 min umrihi, a rayuwarsa. An lura? Almubaraka, mai albarka, la yamliku abin nan sarwatun, bai mallaki tarin dukiya ba, wala daran, bai da gida. Wa qad tammatil khutuba, kuma ga batun neman aure ya cika, ya tura an yi magana. An lura? Wa tamma aqadu zawaji, kai an ma daura aure. A wani kaulin an ce daga tambayan dan aka je aka komai da komai. An lura? Daman sun je gaba ɗaya aka je, to tunda kun riga kun zo, kawai a daura. Sosai ya zama an daura aure. Ka gani ko? Aqadu zawaji ya cika fi mahadari, fi mahadarin, a gaban. An lura? Mahadari shine a gaban, ba na gaban a zuwan, min wujuhin, gaban wasu fuskoki na Qurayshawa, min wujuhi Qurayshin, na fuskokin Qurayshawa, wa sadatu Bani Hashim, da jagororin Bani Hashim. Wal ma'alufu fi taqalidiz zawaji, abinda aka fi sani, aka fi sabawa da shi, fi taqalidiz zawaji, a bisa taqalidi na aure, mace ce take taqalidi da mijinta. An lura? An tankil shine matar ta taso, azzawjatu, ita matar ta taso daga gidansu, ila baiti zawjiha, zuwa gidan mijinta. Gaira anna Khadija, amma banda sai da Khadijatul Kubra, da adhu ila al-iqama, ta kira manzon Allah ila al-iqamati, zuwa ya zo ya tsayu ya wanzu ma'aha, tare da ita, fi baitiha, a gidanta. Zalikal baitil khalid, wannan gida madawwamin daraja da matsayi, allazi asbaha mualliman, wanda gidan shi kansa ya waye gari malami ne, wa masajidan, kuma ya zama masallaci, gurin karatu ne kuma gurin sallah ne. Wajiza'an kuma min tarihil ummati, kuma wani ɓangare ne na tarihin al'umma. Allura kuma wa turathuha annayyiri, kuma wanjinta mai haske, abin nan majidi, mai tarin baiwa. Allura Asha Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fi ajwa'i hadha albayti, manzon Allah ya rayu a farfajiyar wannan gida, sa'idan, mawadaci, bi Khadija, da Sayyida Khadijatul Kubra. Wa ashar Khadijatu, ita ma Sayyida Khadija ta rayu sa'idatun, mawadaciya, min zawjiha, tare da mijinta, al'azimi, mai girman daraja, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Laqad kana hadha albayt, wannan gida ya kasance wahatul amli, gurin kai buri, gurin kai kuka, shine wahatul amli. An lura? Fi sahara at-tariki, a farfajiya na tarihi, mana a fagen tarihi, sahara. An lura? Wa ba'atha nuru fi dhilali Makka, kuma sannan an tada ko haske ya tashi a cikin inuwar Makka. An lura? Garin Makka kenan. Wasaratul ayyamu, kuma ranaku sun gabata, wanqadatus sunun, kuma shekaru sun wuce. Wasajjalat tarihi, tarihi ya taskace 15 aman, shekara 15, min umri hadhal bait, a rayuwar wannan gida, alfaridi, tilo shi kadai, ala satihi hadhal kaukab, a doran wannan kaukab, kaukab, kaukabun durriyin. Aka ce kaukab, wannan ƙwarya ta duniya shine aka kira ta da kaukab. An lura?
Ka in an yan masu ilimin science ɗin nan za ga ana hasko duniya da take ko kaman ƙwallo tana zagayawa. To shine ma'ana kaukab ɗin. A wannan kaukab ɗin muke a ciki. To wannan kaukab ɗin, wannan gidan shi kaɗai ne ba gidan da ya kai shi a girman daraja da ƙima. An lura fi hadhal kaukab kenan shi gidan sai da Khadija Kubra. To ya ce wa huwa yashruqu bil amali, wannan gida yana haskaka da buri na mutane, ko kuma yushraqu bil amali, a fatan kowa yana wannan gida. Ma'ana annabin ƙarshe zai bayyana a wannan gida. Yanzu ba ana cewa sahibul asr salamullahi alaihi arwahuna lahu fida ko yawa. Wata rana da sai suka kai ziyara wajen wani babban marja'i a Iran, ina jin yawa sai Kamal Haidari, da sai ya masa bayanin yadda harka take a nan, sai ce ku ce mu ne da marja'ai ku da ƙa'im. An lura ƙa'im yana can, ma'ana ana sa ran mahadi a yankin mu, in ji wannan marja'i. Ko ku ce Uzairu Badamasi ne ya ce mahadi a Najeriya yake ko mazalla ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai wannan marja'i sai Kamal Haidari ya ce da sai ka ce ku kuke da mahadi, mu ko muke da maraji'ai. An lura to shi ne ya gama ne ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ku ne da maraji'ai ko yawwa. To shi ne zama daga wannan gida da buri duk ya hau kansa. To kaga Afirka, buri na muminan duniya, fata na muminan duniya yana Afirka, a Afirka yana Najeriya. An lura haka nan kuma tsoro da tashin hankali da razani na kafircin duniya shi ma yana Afirka, Afirka ma kuma a Najeriya. Kuma ko yanzu wannan halin da ake ciki a iya gane cewa lalle sun firgita da Afirka, ko ba komai abin da yake faruwa a yanzu Afirka ya isa ya bayyana mana wannan. To shine abin da ake gwada mana ko. To shine sai me, kuna ganin wajen kuwa? Na'am, na'am, kun ga wajen? To wa huwa yashriqu yawwa bil amali, yana haskaka da buri da fata. Allura kun gane buri da fata a nan ko amal din. Wa yataraqabu kuma ishraquhu, ana bibiya ko yutaraqabu ishraquhu, bayyana wannan haske da ake jira ana bibiyar sa abin nan ishraqatu haka ne li wahayin da bayyanar wahayi, hatta khutiba Muhammad ko khutiba Muhammad, har sai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba na batun bin risala, manzo Allah ya furuci da cewa shi dan aikin Allah ne. Wan taqatid da'awa, da'awa kuma ta yi furuci ta furtu. An lura min hadhal bait, daga wannan gida, fahamat haulahu, sai ya zamo a hadasun waƙi'o'i, fahamat ta kewaye haulahu kewayen wannan gida, wa mu'anatul alami, da kuma ɗanɗanan bala'i, shine alami raɗaɗi. Ana cewa lahum azabun alimun ko azaba mai raɗaɗi. To wahala mai raɗaɗi ta kewaye wannan gida. Hatta ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah ya ɗanɗani wannan bala'in na wahalar jarabawa, wa Khadija da ita ma sai da Khadija da Kubra radiyallahu anha, yadda Allah tabbata a gare ta, suka ɗanɗani wannan alkathir min adal jirani, da yawa daga cutarwar makota, war rahimi da abin nan abin da ya shafi dangi na jini. Fakana ammuhu Abu Lahab, amman manzon Allah Abu Lahab ya kasance jaran lahu, makocin manzon Allah, wa kana yarsuduhu. Ana cewa inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana daidai inda ake sace rasa, gurin da ake zama a sace. An lura akwai ranar tafiya lahira, Allah ne mai sace. Ba za ka shiga lahira ba sai Allah ya sace ɗinka. In ka cancanta ka shiga ɓangaren manya sai ce nan zaka. To shine rasad. To shi kuma Abu Lahab yana fakewa ya ɓuya ta inda annabi yake wucewa, sai ya rinka jifan manzon Allah, wa yarmihi bil hijarati, ya rinka jifan sa da duwar watsu. Huwa wa Adi, da Abu Lahabin da Adi bin Abul Hamra, Adi bin Abul Hamra al-Thaqafi danganan sa kenan. Wa huwa fi darihi tilka, ana wannan gida wanda suka tare da Sayyida Khadija, fa yakhruju alaihim, sai ya fito wajen su. Duk bakin ciki ne yake cin su ko yawwa gidan ya fi nasa kyau ko mutanen gidan sun fi su kyau. Ai shine wa yunadihim, manzo Allah ya kira su a muhtajjan, yana mai kafa musu hujja, wa muthiran fihim, yana mai motsawa a cikin su mata baka abin da ya wanzu min mashairi wajidaniyatin, na abin nan mashair na ma'ana kamar ɗabi'u da aka saba da su, wanda ita ce aka saba da ita Na wajidaniya, an lura, wajidaniya samuwa, an lura, wa akhlaqiyya da kuma ta ɗabi'iyya, ijtima'iyya a zamantakewa. Ya kawo musu labarin abin da yake faruwa na zamantakewa da kyawun ɗabi'u na Larabawa. Ya hata ne ha almujtami, wadda a mujtama take girmamawa, ɗabi'un da mujtama ta yadda da ita ake yadda, kamar yadda kace a dokar ƙasa an ba mu dama me abin da muke so na addini, an lura. To me yasa kuma yanzu ake takura mana a matsayin mu na 'yan ƙasa? Kusan irin wannan ne manzo Allah ya gaya musu, an lura. Wa ya atarifu bihal jami, kuma kowa ya sani dokar ƙasa ta yadda ai kai addinin da ya ga dama ko. To mu ma muna da wannan yancin, me yasa kuma kuke takura mana? An lura. To shine yunadihim bi qawlihi, yana kiransu da faɗinsa cewa ayyi jiwarin hadha, wannan wace irin makotaka ce, ya bani Abdul Muttalib, ya ko ƴaƴan Abdul Muttalibi. An lura. A menene a wajen fatilka ko fatilkal mu'amala as-sayyi'a, irin wannan mu'amala mummuna wace iri ce? Eh, lam ta'alifu hal arabu, ai Laraba ba saba wannan, ba mutuncin Laraba ba ne ba. An lura. Sai ku ba Laraba kunya bi taqalidi ha, a bisa kudure kuduren da yake a ranta al-ma'rufa wanda suka sani a al'adun da aka saba da shi ne taqalidi ha ma'rufa. Ka gani ko? Yace ya menene bi himayati jiwari ko ta ɓangaren kiyaye haƙƙin makotaka, wa ihtiramul jari, da girmama makoci. Wannan abubuwan da kuke mana ba girmama makotaka ba ne, kuma ba girmama makoci ba ne ba. An lura. To wannan shine abin da ya zamo manzon Allah ya kira su ya gaya musu. Karatun yau kaman ya ɗan yi tsawo, amma da yake a haɗe yake, a yi mana afuwa ko. To da insha Allah za mu yada zango ana. Akwai tambaya?
Malam, ina da tambaya.
To a wannan karatun da muka yi din ne? To.
Idan aka ce Khadija, mai ma'anar sunan yake nufi?
Eh. To Khadija ana samun suna mai fassara ko? Kuma ana samun suna wanda yake Allah da manzo su suka san yawa fassararsa. Ban san me ake nufi da Khadija ba, amma na san Kubra. Ko mai girma da ya Kabiru ne ko? Amma za mu bincike mu ga ita Khadija nan tana da fassara? In tana da fassara to in kuma akwai wanda ya taɓa ji a makaranta ya gaya mana. An taɓa fassara? Eh? Ba wanda ya jiyo? To mu baza koma. Kowa ya baza yi me fassarar sunan sai da Khadija. An lura? Yawwa, to shine insha Allah. Amma ne Khadija ita ce Khadija ko? Yawwa, to shine Khadija sunanta Khadija ko? Yawwa, to insha Allah inda fasara akwai abin da ya shafi kubra, ai kubra akwai fassarar ta Ummu Dhuriya, Tsahira, Sayyidatu Quraish, kaza kaza kaza, Sarwiya, duk wannan suna da fasara. Amma a dunkulan wannan shi kuma ba mu san fassarar ba, amma Allah da za mu je mu bincika, Allah ya sa an samu kuma ku baza a koma. In an samu mana fassarar Khadija me take nufi, to insha Allah sai ya zamo an zo da shi sati mai sama, ai na sama sai me?
Malam, bambancin sarriya sarwiya.
Eh, Tarwiyya da sarriya duk iri ɗaya ne. Tarwiyya mai tarin dukiya ce, sarriya haka nan shi ma kuma mai tarin dukiya ce. An lura? Tarwiyya, sarriya duk ɗaya, ya danganta wazanin aiki ne. An lura? Yawa, wazani ne na sunan. Sarriya mai tarin dukiya, tarwiyya mai yawan dukiya. An lura? Duk iri ɗaya ne. Kamar kautsar. Kautsar ai ana kautsariya ko? Ana mai kathirin ko? Yawwa, daga kathir, akthar ɗin kathir shine kautsar. Akwai kathir, akwai akthar, akwai kautsar wanda ita kuma tafi akthar. An lura? Akwai Kabiru, akwai kuma akbar. An lura? To kaga shi kuma kathiru da akthar sai aka ce kuma kautsar. An lura? To akwai Kabiru, akwai akbar, sai kuma aka ce mana kubura. An lura? Yawwa, to shine insha Allah. Sai ba? An gama? To a ba mu littafin ziyara. Na'am, to malama bismillah. Miƙo mana littafin ziyarar. To, na'am, ba kan karatun da muka yi ba ne ba? To kuma yana da alaƙa da Sayyida Khadija ne? No, wani abin ne da daban? To mu karanta ziyarar mu sai ki faɗi shi ko? Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وآل محمد. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين.
Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra, sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarathu mastata'at wa dafa'at anhu al'ada. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jabra'il wa ballagaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah.